Allahu akbar.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي.
Na'am.
فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا.
Allahu akbar.
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Allahu akbar.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Sai ya ce me?
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
To, ja mu je.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه.
Na'am.
وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل.
Ya Allah ya juye da shi.
قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Ikon Allah.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Ikon Allah.
فاطر السماوات والأرض.
Sai me?
أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
To.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Gabanin haka.
وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين من آية في أكثرهم بالله
إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
To, قل.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Akan me?
على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
وما
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
حتى
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا.
Me ke faruwa?
جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Khalifa
Ya labarin su yake?
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allahu akbar. To, ƙarshen Suratu Yusuf kenan.
اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. In ba ku bari ba, ba mu bari. In kun bari, mun bari. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Allah ka shi ba don.
Ni na musu wani abu, to ya Allah ka ƙwace hakki suka ba su. Wallahi ban musu komai ba. Akwai wani wallahi tun babana na raye yake kiyayya. Wallahi tun babana na raye yake rashin kunya. Wallahi mara kunya ne tun babana na raye har yanzu. Amma wanda suka sani ne suka sani. Amma bai Allah, duba littattafan da ke gabana wa. Yanzu Allah ya bayyana ban kawo kuma iPad, in kuma buɗe phone. In ka gana da dandan phone na malumat kenan. In kawo wan, in kawo wan. In wanga duka shi samu lokaci in zanna ta maganan ka. To amma duk da shi ni Anas, ni ba mala'ika ba ne. Ina da laifi na, cikin ku akwai da bai da laifin shi. Karatu kuma ba duka na iya ba, wanda na iya shi nake faɗi. Ba wanda in an dora shi kan faifai, wallahi ba do asirin shi bai tonuwa. Ba malami ganan ga da ni Anas Taufik, in zan bar karatu in zo in dora shi kan, billahi azim, shan gama da ganin shi. In ba wanda zaka bibiye shi, banda Allah, ba wanda in an bibiye shi, wallahi ba ganin shi. Wallahi jama'a, akwai wanda in na juya abin da yake mai ran da zan juya mai, shi an kai mu Accra sulhu. Guda kurin zan yi, shi an ji Accra. Kamar na kyalewa ne saboda tarbiyyar da muka doki, abin da muka doki ke.
الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علم. Duka yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komar, Tsira da aminci Allah ya tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban mu annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen manzon Allah da sahabban annabi Muhammad da waɗanda suka buga bin annabi Muhammad, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu cikin sunna, ya sa mu kishin sunna cikin aljifinmu, cikin zuciyarmu, kuma ya tabbatar da mu kan sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ranar mutuwanmu ya sa mu mutu muna la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya tada mu cikin leman nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al'umma annabi Muhammad, 'yan waye na Ahlus sunna wal jama'a, al'umman musulmai, ina muku fata alkhairi, kuma ina muku gaisuwa na addinin musulunci, gaisuwa na mutanen aljanna, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ganin lokaci bai ba kowa dama ba, shi Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Wattaqu minkum ummatan yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ya kasance cikin wannan al'umma wa'insu mutane kamar su Sheikh Anas kenan, su Aji Umar, su Sheikh Kamil, wa'annan mutanen, wattaku minkum ummatan, ya kasance cikin ku daga wa'insu mutane, yad'una ila khair, suna yawo suna wa'azi, suna kiran mutane zuwa ga aikin alkhairi, ya'muruna bil ma'ruf, suna kwadartarwa a yi aiki na kirki, wa yanhauna 'anil munkar, suna kuma kiyaye, suna kuma hani da mummunan aiki. Ire-iren irin wa'annan malumman, ire-iren su Malam Anas, ire-iren su Malam Najib, su Malam Hassan, ga su nan ba su da iyaka. Matasa Ahlus sunna, matasa su Ahlus sunna. Ga wani matashi guda na ga ya shigo, shine Sadiq, Allah maka albarka. Ga su dan gajere, dukkan ku muna roƙon ku, muna muku fatan alkhairi. Duk wanda kishin addini ke cikin zuciyar shi ya ji zafi ya ga an taba malami rabbani. Wallahi, wallahi, ba wai don Anas ya zama kanina ba, ba wai don baban shi ne tarbiyyar addini ba, ba wai annun baban shi na girma wurin ilimin addinin musulunci ba. Samun ire-iren su Anas a cikin zangonninmu, wallahi muka samu irin su Anas guda 10, guda 20, wallahi zango ta gyaru. Yau ka duba cikin zangonmu, shi ga wani lalatacce, wani tsofin mazinaci, wanda mu mun san lokacin da yake lalace a unguwa, wai shine sarki. Shi ga dan sadda cocaine, wai shine shugaban matasa. Shi ga wanda jahili, wanda bai yi karatun addini ba, wai shine sarkin unguwa. Don girman Allah, ya da zango ta zamana lafiya? An doko lalatacce dan iska, an doki an bashi shugabanci. Mu gaya mu kanmu gaskiya bayan Allah, babu yanda za a yi mutanen mu mu zama mutanen kirki, she mun bi tafarkin magabata. She mun bi tafarkin magabata. Yau ana kallo wannan lalataccen mutum ne, ana kallo wannan bai da tarbiyya, an doko shugabanci na unguwa, an doki an damka mai, an sa mai hannun shi. Kuma a haka, a haka, a ce wai zango ana fama da 'yan ƙwaya, ana fama da 'yan sadda wiwi, ana fama da 'yan sadda ƙwaya, wo kuma ba za a yafi da su cikin zango ba. Don girman Allah, don girman Allah. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai sauko su mai canza mutane ba fa. Wallahi shi mun canza kanmu. Cikin haka akwai su malumma, malumma Ahlus sunna ne, ko ka yadda ko baka yadda ba haka ne. Amma wallahi su ji tsoron ranar tashin kiyoma. Shugabanci ba ana bayarwa ne a ɗauki riga a sa ana yawo yawo da shi ba. Ana bayarwa ne a yaki. Ku duba Sheikh Bala Lau, ku duba Malam Haruna Kabir Gombe, alamar su bai ba ku sha'awa. Malumman Ahlus sunna, kuna cewa ku shugabannin Ahlus sunna ne, ba ku kamanta kanku da ire-iren su Sheikh Bala Lau. Ba ku kamanta kanku ire-iren irin Sheikh Malam Haruna Kabir Gombe. Suna yawo, suna da'awa, suna wa'azi. Suna yawo, suna da'awa, suna wa'azi. Suna kira har yau suna kan ƙungiyar nan na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ba sa shakkan da'awa ko tanna. Kuma da su ake ci ake sha, da su ake gwagwarmaya cikin haramin Najeriya.
Bai rage musu komar ba. Dama haka addini yake. Duk wanda ya taimaka ma anyan Allah, wallahi wa rabbil Kaaba, shi Allah ya daraja ka. Amma ka gani, an zo, ai mu da su ke haraka, wurin makoki mu da su ne, wurin party NDC, NPP mu da su ne, wurin kaza kaza ai mu da su ne tare, wurin kaza kaza mu da su ne tare. Shi yasa ba sa iya musu wa'azi. Bai yi wa'azin bid'a. An ga chief imam an ce in kana son ka ga Allah shikenan, hankalin su kwance sun shuru, har da limamin Ahlus sunna na wura kai wannan magana. In an gan shi an ga Allah. Wata la'ananna kuma tana wo Belgium ne, wata tana kare magana. Da ba tsinannen mace. Me kika sani cikin addinin musulunci? By the way, da haka, da za mu roki Allah subhanahu wa ta'ala a samu matasa kamar Sheikh Anas, suna nan, suna da'awa cikin unguwa, wani ya kama yan wiwi, wani ya kama yan bid'a, wani ya kama mazinata, wani ya kama aure, wani ya kama kaza, ana tafiya ana wa'azi, ana tafiya ana wa'azi. Wani ya kama yan bid'a, wani ya kama mushrikai, wani ga kuma suna wa'azin coci, wani ga wallahi an wayi zango. Yau ka duba zango. Shigowar Sheikh Anas cikin zango ya zo ya zamna, zama dindindin, ya bar Amurka ya zo ya zamna dindindin. Don Allah, duk yanda matasa ke son su kwaikwayi muryar Anas. Da wiwi yake sha, da sigari yake sha, da haka kuma za a samu matasan da za su koyi irin abin da yake yi. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da wiwi Anas ke sha, wallahi ka samu cikin zango in yaya mola wi, wallahi da yanzu yana da yara base. Amma bawan Allah ya bar Amurka, ya zo Kumashi cikin Atakwami, ya zamna yana karantar da al'umma, yana yada da'awa. Don Allah, ba ku ganin kamar ya fi da yawan su aski? Ba ku ganin kamar ya fi da yawan su aski? Saboda abin da ke cikin zuciyanka shine kishin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba idon mutane ba. Kishin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba idon mutane ba. Da haka dole mu yi kishin Sheikh Anas. Dole mu fito mu mara mai baya da jininmu da rayuwarmu da jininmu. Dole ne mu gwada mutane we are proud of him. Dole ne mu gwada mutane Allah ya muna albarka. Allah ya daraja mu. Ya ba mu yaro matashi, talibin hadisin Kur'ani, yana tafsiri, yana karatun Kur'ani, yana ba da sallah, yana komar. Mutane nawa suke da irin wanga alkhairi? Wani kamar wannan la'anannen yaro Halifa Fit, wannan dan gaba da Fatiha. Allah ya sa, wallahi mun gode ma Allah da muka san yanda aka yi Halifa aka same shi. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mun fi shi daraja. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko, ya ba iyayenmu ikon kare farjinsu suka haifi mu 'ya'yan halal. Wani kamar Khalifa Fit, wala uhun ya time. Ba kana duba, kana da kazanta. Kana da kazanta wallahi Khalifa Fit. Wallahi wa rabbil Ka'aba. In na ganka ido dai to na ce maka Khalifa kana da kazanta. Ban son, ban kaunanka ko na miskala zarratin. Saboda me? Kai baka gyaru ba. Wanda ya gyaru kuma kana son ka bata shi. Kai ba ka gyaru ba ne fa. Wallahi Halifa ba ya gyaru ba ne. Wallahi Halifa ba ya gyaru ba ne. Amma kuma yana son ya bata wanda ya gyara. Wanda Allah ya gyara yana son ya bata wannan abin. Shi mu zama mu ƙyale shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya sahabbai, "Ansur akhaka zaliman aw mazlum." Ka taimaki dan uwanka zaliman da ya zalunci, aw mazlum ko an zalunce shi. Sahabbai suka ce mai manzo Allah, ya Rasulullah, ya za mu taimaki wake mun ji wanda in da zalunce shi mun, to ya za mu taimake shi ya inda ya zalunci? Ya ce ku kama hannun shi ku hana shi zalunci. To abin da muke mai Khalifa Fit kenan.
Wallahi wa rabbil Kaaba, hashe numfashinmu, Halifa, ba za ka taba samun jin daɗin zango ba. Har dai matukan muna da rai. Wallahi ka forget. She dai in ka gyara. In ka gyara, wallahi mun kyale ka. Wallahi, kwanakin baya da ka zo ka sha wuta, muka baka wuta, ka janye batun Malam Anas. Kaga wanda ya tanka ka? Ba wanda ya tanka ka. Duk karyan da kai, annamimacin da kai, kazafin da kai, da karyan da kai, na cewa ya ci, kuka hada baki kuka ce ya ci $50,000. Bayan wannan $50,000, Allah ya tona muku asiri, la'ananne shi dan iska. Allah ya tona maka da ƴan uwayenka asiri. Allah ya walakatar da ku. Allah ya turo wani bawa cikin bayan shi, Hadi Zakka. So shi masu cewa, mai magana ke cewa, "Inna lillahi ibadan hutana." Allah na da wasu bayi a doron kasa sarkakku, suna nan special. Suna nan special. Jundullahi ne. Jundun Allah ne. Yana kai su wurare suna karewa. Ka gani? Babu wani Ahlus sunna, babu wani talibin Ahlus sunna da ya kare Sheikh Anas 100 bisa 100 kamar Hadi Zakka. Allah ne kawai ya hajiye shi, ibadan hutana. Ya tora, ya bibi kesin nan daya bayan daya, daya bayan da shi ya fahimci ashe wannan shegen yaro Khalifa Fit, wannan tsinannen yaro Khalifa Fit shine Ummul Abais wannan shegantaka duka, shi da Romain. Da wani mai warin baki Azizu Apon, da wani mai kan tulu wanda ko Kur'ani bai iya karanta, Allah tuna ma shi, shine wannan yaro na Canada. Me sunan shi ma? Me sunan shi ma? Ku tuna min sunan shi. Wannan yaro na Canada. To ire-iren irin wa'annan ga kunan gidanku, ga kunan, ga kunan dai ga kunan. Ba za ku rufa ma kanku asiri ba. Shi Romain, ba wanda ya san cikin zangon. Azizu Apon, wani yaro ko Azizu Apon, ba wanda ya san cikin zangon. Kai, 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 kai da aka san ka cikin zango, aka san ga kai ne wa, ga ka nan kai, ba za ka rufa ma kanka asiri ba, ka da mutunci. Dama cikin rashin mutunci aka same ka. Kazanta. Kazanta aka same ka. Saboda duk wanda da ya zina a haife shi, to ba addu'a ake yi ba. Wannan Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana ba shi ake yi ba. Musa Lamin, wani dan iska guda Musa Lamin. Ire-ire irin wa'annan, wa bibi, yawan bi, da ba su da tsari rayuwar duniya. Ba su nan da suka nufa, ba su nan da suka nufa rayuwar duniya. Ku bar malumman da ke turo ku su fito, su gwada. Kuma kun san Halifa Fit dan 419 ne. Kun san Halifa Fit dan 419 ne. Don Allah, tun da ya kafa Peace Dawah Media, ake tara kudi wajen gina gidan makafai. Muka zo muka fito cikin zango, masha Allah, ga wani dan zango ya fito da wani aikin alkhairi, masha Allah, muka ta promoting shi kan social media, aka ta taimakawa, aka ta bayarwa, masha Allah. Don girman Allah ku tambaya Halifa Fit, in an gama gidan makafan na waye, sunan wa ke kai? Peace Dawah Media na an da wane ne? Su waye suka asasa su? Shin nan kudin an tara wurin wane je? Kai, kudin da aka tara aka bashi ma na kudin, ya zo ya accountability. Wa'yan ga duka, wa'yan ga duka, wa'yan ga kaman kai Halifa Fit, kai da la ilaha illallah. A shege ya zama dangari. A shege ya zama dangari. Wani kaman kai, wani kaman kai, wai kai za ka zo ka kara da malamin Kur'ani, malamin hadisi. Ai, wallahi ranar da Malam Anas zai bude baki ya tanka ka, Allah ranar ka win mu. Ranar da Malam Anas zai bude baki ya tanka ka, wallahi ranar ka win mu. Duba Allah, ranar, daga ranar na daina maganan ka. Ranar da Malam Anas zai bude, Allah, bakin Malam Anas ya fi ka daraja, kuma ka san haka ne. Bakin Malam Anas, yawun bakin Malam Anas ya fi ka daraja. Yawun bakin Malam Anas ya fi ka daraja. Yana karanta Kur'ani kullum. Yana karanta hadisan manzo Allah kullum.
Ko karatun Qur'ani ba ka iya ba, Khalifa Fit. Makarantar wanko, ka saura kana yawo yawon sata to the bottom 18. Ka saura kana yawon sata to the bottom 18. Da haka ka rayu, da haka ka girma, Allah ya kaddara iyayenka suka tai Amerika suka ce to gara lalacin ka gida, gara tun da ba su da wani kaman kai, bari su rufa a kansu asiri su kawo ka Amerika. Ba ka te da kanka ba ne. Baka san zafin Amurkan ba. Ba da kuɗin ka fita ka te ba, an kai ka ne. Kuma da haka kanka ba abin da kai ka kulla. Shi yau a wayi gari. Kai yanzu ka duba fa, wanda tun da matan shi ta mutu bai ya aure ba har yau. Haka ya so yana bin matan mutane har ya kashe wata aurenta. Kuma ya fito ya yi rantsuwa da Allah kaman bai yi chatting da yarinyar har aurenta ya mutu ba. Ya fito ya yi rantsuwa da Allah bai yi chatting da wannan yarinyar har auren yarinyar ya mutu ba. Halifa, ba mu manta wanga duka ba. Saboda mu ba mu damu da batun al'amarin mutum ba. Saboda mun saya gaban Allah gobe kiyoma. Ba ma son mu saya gaban Allah kaman wani banza kaman ka, Allah ya kwashe cikin ayyukanmu na lada ya baka. So shi sanda aka kawo maganar ka kana fira da yarinyar mata, kana fira da matan aure, har kana cewa ka sha koko, har duk wa'annan duk mu muna ganin kaman ba magana da yake ta fito shi ana yawo ana faɗi ba. Saboda ba tarbiyyar mu kenan ba. Mutum ka tugu mutum kan abin da baka sani ba. Amma tabbas, tabbas ya gwada kayi kuma ka confess. Wani kaman kai, wanda ya kashe aure, hisabin wannan auren na jiran ka ranar gobe kiyoma. Me shin nan bai yafe maka ba. Kuma firan da kai da yarinyar nan kuma har yau laifin shi na nan. Baka tunanin wannan. Wani banza kaman kai, ka je ka saya ka ce wai Anas daga nani zuwa nani manzo na tafiya, Anas yaro banza dan iska, Anas kawai ka gani a Ghana yake shiga mota. Banza kaman ka, Anas ka kawai yana shiga mota a Ghana. Kana nan ka zo ka kawo batun $50,000, ka kawo batun Sam'an, ka shigo ciki, kana cikin ummul aba'isin da ya sa yaron Allah ya kaddara abin da zai kaddara. Wannan Khalifa Fit da wannan karnukan shin nan, su Azizu Opon, su Laminu, su Rome, suna cikin waɗanda suka hassasa abin ga yaron ga, yaron ga bai samu lafiya, ba samu an kai yaron ga da sauri ya je jinya ba. Allah ya kaddara abin da zai kaddara. Kaddara ya riga fata. Kuka saura kuna ta shegantaka, kuna ta shegantaku, wai ya ce kaza, wai ya ce kaza. Yaro na kwance bai da lafiya, kun je kun interview, kun zo kuna yadawa duniya. Inda ubanka ne, inda dan ubanka ne da ka yadda. Inda dan ubanka ne ka yadda, yaro na kwance yana cikin magagin ciwo. Sanda Sam'ana ke ji kwance, Allah jikan shi. Ko da kowane magana na batun gado ma ba tanka ba yadda, ba doka. Kowane shaida ya bar ba doka saboda yana cikin magagarin ciwo. Amma wa'anga evils, shaitanai, yufsiduna fil ard wala yuslihun. Lalaci suke yi, barna suke yi a doron kasa, ba sa gyara. Babu abu ɗaya da wannan yaran suka shigo ciki Allah abin ya gyaru. Babu. Da Romain, da Khalifa Fit, da wani wawa Azizu Apon, da wani shashasha Laminu, babu abin da suka shigo ciki abin ya gyaru. Shi su shigo ciki sun daki wani wo akida, akida, ko kuna da akida? Shi wan dan iska ne, bai da akida, bai karatu ba. Shi shugaban ku Khalifa Fitin bai karatu ba, ba wai malamin addini ba ne. Amma haka wasu sun zo tun da Anas ne. To Anas na da wasu rundunonin da sun fi karfinku. Wallahi Anas na da wani rundunonin da sun fi karfinku. Duk abin da kaga muna yin nan ko, wallahi in ya, Allah sa mu dace. Saboda shi kun ga wannan Peace Dawah Media nan, wannan abin da aka rubuta Peace Dawah Media nan, fraud ne. Wallahi ya kamata Ahlus Sunna mu dinga yawo da wannan abin, mu dinga program kan wannan abin, a dinga rubutawa, ana yadawa ko ina. Duk wani platform social media a dinga rubutawa Peace Dawah Media fraud ne. Har ya kai inda yake zuwa yana karban kuɗin. Kowa ya nemi logon ga, ya dinga rubutawa Peace Dawah Media fraud ne. Saboda ba mu ga amfaninta ba. Shai sharri. Sharri ya ta kawo ma zango, ka duba Sam'an.
Tun da wannan yaron ya shigo cikin batun Saman, suka tallata abin duniya. Malam Anas na karban taimakon Saman, ana sayan magani, ana dialysis, ana menene, ana neman taimako. Kuma ka duba shiga ta kafa, dukkan su wanda suka zo suka dawo, ba wanda ya taɓa ba da ko kobon shi. In kuma sun ce sun bayar, ko su fito su yi rantsuwa. Dukkan su da suka fito suka ta hayaniyan, babu wanda ya ba da ko kobo lokacin da ake neman taimako. Duk da Anas ya ta hawa mimbari, sanda nake jin Anas na cewa insha Allah batun, ashe lokacin duka Malam Anas ya samu da ke ciki. Insha Allah batun Saman kun ji alheri. Har ma ya kai lokacin da na ga wani lokacin da na san lokacin da Malam Anas ya bar neman taimakon Saman kan wurin tafsiri da mimbari. Wannan bawan Allah. Duk 50,000 da kuke tuhumin Malam Anas, shin da ba mu ya san ka kai, kai Ali Bafit ba ya san ka, ya taɓa magana da kai? Shi Roman ba ya san ya taɓa magana da shi? Ku da kuke nan kuna ta hayanin, ba ya taɓa magana da ku? Sababiyan wa aka bar wannan $50,000? Sababiyan Anas ne, don ba wai bai san ma zuriyan yaron ba. Albarkacin Malam Anas ba mu ya taimaka da wannan kuɗin. To kun dai ji. Kai Khalifa, in ka ce kai dan halal ne, fito kai ma kai rantsuwa. Ba shiga ta ka je ka labe kana ka ce wai ana zaman lafiya. Gashi ya kawo fitina. Ai kai ne babban la'anannen shaitani. Kai ne shaitani. Kuka je kuna ta yawo, ya ci kuɗi, ya ci $50,000. Wani kamar Roman, wai yana yawo kan Twitter ya ce shi bai ci Anas ya ci kuɗi ba. Kai duba, kai Roman, kai. Za ka yi wasa da hankalin mutane. Wallahi ya, wallahi duba, Roman na kallon mutane kamar shana ne, muna kallon shi kamar kiyawa. Kai za ka yi wasa da hankali, wani irin video ne baka yi kan kuɗin gaba? Kana yawo cikin Johannesburg, cikin Pretoria. Kana yawo cikin Pretoria, tun mutane ba san fuskar ka ba. Hadi Zakka ya tona asirin ka. Hadi Zakka $15,000 sai barka gudu ka koma South Africa. Hadi Zakka ya tona asirin ka. Tukunan ba, tukunan kai shiru. Tukun kai shiru. Kai ka zo ka yi maganar $15,000 ka kiya. Amma ka zo kana maganar $50,000 wani. Ka zo kai za ka karɓi kuɗin wata wurin malam da suka bashi. Mutane, mutane. Duba, wallahi duba. So-called bloggers, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Idan aka kawo maka kesin mutum cewa wani ya ci kudinka ko wani ya ci kudina, ka taimaka min in karɓi kudina. Na farko abin da za ka ta yi, ka je ka yi sulhu ta kasa, ka yi magana, ka yi nasiha. Kai ba collector ba ne. None of you are collectors. Ka zo wai don wani ya ci kuɗin wani, she kai ma ka zo ka tona ma asiri ka tujara shi. Ba aikin, wallahi ba aikin kirki kai ba. Ba ka yi aikin kirki ba sam, sam. Kai ma ka yi laifi. Me yasa shi wanda aka ci kuɗin shi, shi bai ja tujara mishi ba? Kai ne shaitan da zaka zo ka tujara mishi. So-called bloggers, ku ji tsoron Allah. Wannan ba aiki ba ne. Wallahi wannan ba aiki ba ne. Mutum zai ci kuɗin, wai mutum ya ci kuɗin wani. She kai ne, kai ba collector ba ne. Domin ko da ka zo ka taɓa shi image mai shi, in ya ga dama bai biyan kuɗin, bai biyan kuɗin. Ashe shi sulhu ake yi. Sulhu ake yi wurin neman kuɗin mutum ka bashi. Amma ka zo ka damage image mai shi, kai ma ka yi abin, ka yi kuskure. In wani ya zo, wani ya karɓi kudina, ina son ku karɓi min kudina. She mu kira ka mu maka magana, mu maka nasiha, mu gama ka da Allah, mu rarrashi kan da ka bashi kuɗin shi. Kun yi daidai. Amma a ce wani ya karɓi kuɗin wani, she ka zo ka kafa kamera idonka, ka kawo picture shi, ka kawo picture umman shi, ka kawo picture matan shi. Eh, wani, ai da ya je kaza, ai kaza. Wallahi kana tona asiri ne. Wallahi ranar kiyama duk abin da ka faɗi shi ka je ka sa gaban Allah ka yi bayani. Wallahi, wallahi jama'a mu ta karanta Alkur'ani. Wallahi mu ta karanta Alkur'ani, mu ta tadabburi cikin Alkur'ani, mu san me Allah ke gaya mana. Duk abin da ka ga rayuwar duniya yana cikin Alkur'ani. Duk abin da ka gani, duk abin da ka gani cikin Qur'ani ko in ka je hadisi zaka samu bayanin abin da ke cikin Alkur'ani. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Kamar shi wannan fetin, ai da yaren ta yi magana, aka magana shi hannun Malam Anas. Malam Anas ya yi magana. Shi dan malam bashi ce ya ba da kuɗin. Shi kenan shi Malam Anas ya fidda hannun shi.
Iyakan maganar shi kenan, ya ce an bayar. Ya ɗauke shi kamar kan an bayar. Shi kenan bai ji ta ba, bai ji shi ba. Yau shi kenan ya fita kansu. She wannan shi dan iska Halifa Fit ya doka kuɗin an doki an ba Malam Anas ne, Malam Anas ya ci kuɗin. So shi kullum cewa kun san abin da ke ciki, kun san abin Malam Anas, kun san dan tona mai asiri, wallahi inda kun san na sa abin Malam Anas kaza kaza kaza. Dan ubanka tona asirin. Har yau ba kai ka tona asirin ba. Dubu la'ananne kamar Khalifa Fit, ba ka rufa kanka asiri. Ba ka rufa mai iyayenka asiri. Ba za ka rufa mai iyayenka asiri ba. Da haka, kun ga wannan logo Peace Dawah Media. Wallahi yana da kyau mu duka mu nemi logon nan. Mu duka mu kowa ya nemi logo. Mu report wannan logon, mu baya duniya duka wanda suke taimakawa su gani. Abin da ake ba wannan bawan Allah yana yi wajen gina gidan marayu ba shi ke yi ba. Zai gina gidan makafai ba shi ke yi ba. Ya zo ya yi accountability abin da ya tara, abin da ya gina, abin da ya saura. Wannan shi da abin da ke son kawo mana. Wabillahi tawfiq. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon bi. Ya nuna mana karya karya ne ba mu ikon nisanta ga barin karya. Allah kai cudin mana karya da gaskiya, Allah bai rikice muna mu rasa wani damu, muna roƙon Allah subhanahu wataala. Allah rufa mana asiri, ya tabbatar da mu kan abin da shine daidai. Ya kiyaye mu da kariyarsa. Allah ka kiyaye malumman mu Sheikh Anas da ire-iren su, matasa suna nan da yawa wanda suke fama su fara da'awa irin ta sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau ba abin da ya kai mutum in ka kare addinin Allah, wallahi Allah zai kare ka. In ka kare sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai kare mutuncinka. Wa'annan manyan gari, 'yan manyan kaya, azzalimai, wa'anda ba za su, nasu ne kawai a ce aure a ja daura, sallah a jayi, ba sa wa'azi, ba sa wa'azi, ba sa, wallahi, wallahi, malumman zango, wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah. Kana shugaba, kana sarkin unguwa, kana limamin unguwa, a unguwanka ana fasikanci, baka taba zuwa kai wa'azi ka hana ba. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuma kana cewa a baka shugabanci, ka san ma'anar shugabanci kuwa? Ana kawo tsinannun mutane ana ba shugabanci. A unguwa ana fasikanci. Ko a'a, a bar a yi fasikancin. Wa'annan suna damun mutane da haramu haramu. Kullum bid'a, kullum Tijjaniya, kullum Tijjani, kullum Inyasi. Ba wani wa'azi, ga masu shan giya, ga masu shan wi, ga arna ba zuwa musuluntar da su. Kai baka shiryu ba, baka gyara ba, kana son a je kawo cikin musulunci. Allah sa mu dace, Allah rufa muna asiri. Wallahi batun zango ya time. Batun zango ya time kuma ba zai taba gyaruwa ba. Sai mun tashi mun gyara. Allah bai zuwa gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai taba gyara mutane ba. Ba zai taba gyara mutane ba face mutane sun gyara kansu. In ka gyara, ka roki Allah, Allah ya taimaka maka. Wa man yujahid fina lanahdiyannahu sublana. Duk wanda ya taimaka ma addinin mu, Allah ce mun shiryar da shi, mun dibiya shi kan hanyar mu. Kana jiran yanzu Allah zai gyara, kai limami ne, an buga ƙarfe 9 ka shiga daki. A ba ka ke shugabanci ba, ba ka ke yi ba. Wa'azi ake tashi a yi wa'azi, a karantar, a karantar, a karantar, ya shiga kunnen mutane kuma a roƙi mutane addu'a. Allah rufa mana asiri, Allah tabbatar da mu abin da mafi daidai. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon bi, ya nuna mana karya karya ba mu ikon nisanta gabarin karya. Allah ka rufa mana asiri, ka jika iyayenmu, Allah ka kare mana malumanmu, wa'annan shetanai su Khalifa Fit da sauransu. Ya Allah, addu'an da muka yi, ya Allah, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka kiyaye Malam Anas da shi da mabiyansa da dukkan malumman Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa'annan kuma da suka tugumi Malam Anas cewa ya ci kuɗi, ya Allah, duk abin da ka ga dama ka yi da su, su fito su yi rantsuwa. Shine kawai su ce ni wani Khalifa Fit, ni Romain, ni Azizu Apon, ni Musa Laminu, In malam ya ci, bai ci kuɗi ba, muka ce ya ci, Allah ka muna kaza. In malam ya ci kuɗi, duk abin da ke son ku kenan. La'anannu sun je sun bubbuyi. Suna yau suna shegantaka kan suna juya magana. Duk duba, ku daina ma zuwa ma kuna jin batun kuɗin ma. Suna so su twist hankalin mutane ne. Haka haka shaitani suke. In sun ga an dago da su nan ga annamimancin kenan, in ya ga an dago da shi nan ga shi ya juya maganan nan. Haka zai ta juye juye. Maita kenan, maita. Shi Halifa shi mayi ne. In ya ga an juyo shi ya koma nan ga. Kwana biyu ka ga wani malami ya yi magana malami, wai kamar ya yi wani magana, shi ya je doko maganan picture malam shi ya dibiya. Bai doka picture uban shi fa. Bai doka picture uwayen shi fa. Shi ya doka picture malam shi ya dibiya. Sai ga malamin na yawan malam Siradi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في أمان الله.